Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba bane, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Saki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Iya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba masu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa mai haka na duka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajen ki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin tsaro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abdul Tinkin, ni ne Abdul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanar mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin Tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Mama, gaskiya na tsorata da mutumin nan, da ganinsa ba abin da ba zai iya aikatawa ba.
Kin ga duk barazana yake.
A'a mama, kin ji fa irin abin da yake faɗa, ƙwara a lallaɓa shi mu rabu lafiya.
Kin ga ba wani lallaɓa shi da za a yi, duk abin da zai je ya yi ya makara, amma bai isa ya hana wannan auren ba da Lukman da Siyama bai isa ba.
Mama, hasashe na fa yana nema ya zama gaskiya akan auren nan.
Wane irin hasashe kuma kike yi?
Na taɓa faɗa miki a baya, yanzu ma zan sake faɗa. Auren Siyama da Yaya Lukman kwata-kwata ba alkhairi ba ne.
Wa ya gaya miki?
Aunawa na yi da irin abubuwan da suka dinga faruwa tun daga haɗuwarsu har zuwa yanzu.
To shi ne me?
Abin da ya hana aurensu a farko yana iya zama dalilin da zai hana aurensu a yanzu.
Kin ga Asiya, shi duk abin da ke ga ya faru kaddara ne, kuma aure dama ya gaji wannan. Sai an sha cakwakiya sannan yake danko. In ba irin wannan gwagwarmaya ba auren ba zai lastin ba.
Tabbas kaddara ce, amma wani lokacin mukan yi abu da gangan sai mu zo mu ɗora wa kaddara.
Kar ki ce komai, domin ba mu da ikon ja da kaddara ko mu sauya ta, saboda an riga an rubuta da allon kudura ba mai kankarewa.
Mama, ba suka auren nan nake yi ba. Tun lokacin da Yaya Lukman suka haɗu da Siyama, abubuwa suke ta faruwa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Asiya, kin ga babu wani mahalukin da ya isa ya hana wannan auren. Kawai wannan auren ke ga ba a yi shi ba to Allah ne ya hukunta, amma ba wanda ya isa ya hana shi ba.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga
Me aka miki ne?
Kawu Sabo ne wai ba zan auri Lukman ba.
Saboda me?
Wai ya bayar da ni.
Gawa.
Ga wani wallahi ya gan shi yadda kika san dan maula.
Kuma kin yarda kin bayin?
Ke ma dai kin san ba zai yiwu ba, don ko ki aka ce miki na bayu za ki ce ƙarya ne.
Amma kawu bai san gwagwarmayar da ake ciki ba ne?
Ina ya sani? Sama ta kawai ya zo zai yanke mu hukunci, kuma wallahi ai bai isa ba.
Ke kin san wanda ya baiwa ke ɗin?
Ban san shi ba, amma ya zo har nan na ci masa mutunci sama-sama. Idan ya ji kansa, idan bai ji ba ma kansa.
Amma me inna ta ce akan haka?
Inna ta ce a bani dama, kawai na auri wanda nake so, amma ya ce shi sam ban isa ba sai dai dole in bi zaɓinsa.
Ya ma ƙi jin maganar inna kenan.
Ke kin ga cin mutuncin da ya mata har da cewa idan ta isa mana ta haifi ya mace idan ta girma sai ta ɗauka ta bawa Lukman ɗin.
Ke kina ina ya mata haka baki ɗauki mataki ba?
To ai ni bana nan aka yi, da na dawo ne take ban labari.
Amma kuwa lallai ya kamata ki wani abu akai.
Ke ma dai kin san dole ne wannan.
Lalle ma kawu sabon nan ya zo da bid'a. To wallahi idan kika sake kina kallo zai miki tsakiyar da ba ruwa.
Ai wallahi idan bai yi wasa ba, zan je har gidansa in ci masa mutunci duk da kanin ubana ne, wallahi.
Wanda ya kamata da yake.
Ah, yau waya kuka yi da Aisha ne?
Mun je mama, amma fa da ƙyar ta haƙura fa.
To, ai na san za a rina. Kin ga? Wallahi ki koma gidan mijinki. Rashin komanki gidan miji, wallahi zai haifar miki da matsalar da ba za ki gyaro ta ba.
Zan koma, amma sai na gasa mai aya a hannunsa.
Horo? Horo wani iri?
Saboda abin da yake min mana, na kan ƙarin auren da zai yi.
Idan ke baki hora shi ba, shi ya hora ki ai.
Mama, kamar yaya?
A'a, mutumin da yake da dama a hannunsa, yake da dama da ya juya abin da yake so. Ai rashin koma yake gidan miji shine zai ba shi dama ya auri Siyama ko kuma wata daban. Da saboda haka gwara ma ki yi abin da zaki ki koma ɗakin mijinki, shine kawai mafita a gare ki.
Ai zan koma, amma sai ya gane kuskuren shi. Insha Allah kuma zan yi ƙoƙari zan koma ko yau ko.
A to ya dai fi. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Dama mama, wannan magana ce take tafa da ni.
Wace magana kuma?
Maganar komawa Hasina.
Oh, ka manta abin da na gaya ma kenan a baya ko?
Ban manta ba, amma ina roƙonki dan Allah ki amince da amincewarki ta koma.
Kaga, ni ba ruwana da komawarta da rashin komawarta. Ka je duk abin da kaga dama ka yi.
Na tabbata in ta koma baki amince ba, tsugunna bata ƙare ba. Kyamar tarayyar mu da kike yi shi zai hana mu jin daɗi.
To ka da ita amma da sharaɗi.
Amma mama, menene sharaɗin?
Za ka auri Siyama. Yana ka sauya lokaci guda, wani abin ne ya faru?
Ba komai umma.
Ai idan da komai ma kai ta shafa, ba abin da ya min zafi.
Yanzu mama, dan Allah abin da ya faru da ran jiya bai sa ki bar magana auren nan ba.
Ai bari ki jin gaya miki, babu wani abu da ya isa ya sa in janye wannan magana auren, kin ji ko?
Mama, kar a zo a yi abin da za a yi da an sani daga baya.
Ba wani abu da za a yi da na sanin sa, don haka ba fashi wannan magana.
Dan Allah mama, ki janye maganan nan.
Kin ga Asiya, ba zan janye ba. In ko ke ga ba ai komai ba, to Allah ne wani ikon nasa.
Amma mama.
Ke, kin ga ki rufe mun baki kuma ki bace min da gani.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda sulhu ya kai.
Wai mama, me ya faru da ran jiya ne?
Ka ga ba fa wani abu ne ya faru ba. Sabo ne ya zo ne ya gama iya iskancin sa ya tafi.
Yayi, ina jin ka.
Dama zaman nan da nai tunanin maganar nake. Amma me ya faru daren jiya?
Tsakar dare Sabo ya zo ya buga mana gida. Ya tayar mana da hankali, ya tara mana mutane.
Akan me? Kuma me kuka yi masa?
Akan magana auren ku da Siyama, ya yi rantsuwa ba za ka aure ta ba, mama kuma ta dage sai ka aure ta.
Na rasa wani irin so mama take wa Siyama.
Ka ajiye wannan tunanin a gefe, menene mafita?
Ina tunanin haka don abubuwa da dama sun zo raina. Me nake tunanin yi?
Ka ga irin tozarcin da cin mutuncin da ya mana kuwa?
Dama ba mutunci ne da shi ba, kowa ya san haka.
Mutumin nan ya wulaƙanta mu, ya tozarta mu, ya tona mana asiri a idon mutane.
Yanda ya mana haka, wallahi ni ma sai na masa. Bai isa ya ci bilis ba, zan je har gidansa in same shi.
A'a yaya, tashin hankali yanzu ba namu ba ne, kawai ka rabu da Siyama shine mafita.
In rabu da ita fa kika ce, Hasiya?
Eh mana, duk ba akan ta ake mana haka ba, amma kaga idan ka rabu da ita mun huta, babu wanda zai sake zagin mu.
Ai tarayya da ita shine abin da ya fi rinjaye a cikin zuciyata.
Duk da wulakancin da muke fuskanta daga gare su.
Ai wannan ya ƙaramin matsala ce wadda za a iya gyara ta.
Zagin iyayen namu da cin mutuncin su shine kake kira ya karaman matsala?
Dan Allah kar ki ɗau wannan abin a wata babban matsala. Komai mai wucewa ne, kawai gyarawa za a yi.
Dan Allah ka yi wa kanka adalci, mu ma ka yi mana.
Ni ba na ce lallai sai na auri Siyama ba, amma dai in har kina magana akan rashin adalci, to mu ne ba mu yi Siyama adalci ba. Ba mu kyauta mata ba. Ki duba irin sanda take min, yanda ta ɗauki amana ta ɗauka ta bani. Ta ƙi auren kowa saboda ni, na rabu da ita na je na auri Hasina. Yanzu akwai abin da ya fi na saka mata da alkhairi irin na aure ta?
Ni dai gaskiya bana son ta kuma bana ƙaunar ta.
Wallahi tallahi surukar ki ce baban Lukman.
To, ayya, sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Kuna lafiya?
Lafiya lau. Lafiya lau, lafiya dai ko amma.
Eh to kaka, lafiya amma ba kalau ba.
To.
Saboda daren jiya Sabo ya je gidan nan da daddare ya dinga doka mana ƙofar gida, muka buɗe mana can mutunci. Duk ya tara mana makota aka. Da ƙyar aka yage shi ya bar ƙofar gidan nan, har yana cewa sai ya doke ni.
To, wallahi. To, Sabo. Sabo. Sabo ne ma nan ya zo ya ci mun mutunci ya tafi. Ashe gurin ku ya tafi ya je ya ci muku mutunci. To wai me kuka yi mishi?
A'a, ba wani abu ne saboda auren Lukman da Siyama ne ba. Kawai shi ne.
Ya ce muddin yana numfashi ba za a taɓa yin wannan auren ba.
Sabo baya da hankali. Wallahi baya da hankali Sabo. Wallahi baya da hankali. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri dan Allah.
A'a ba komi Ba wani abu.
Dan Allah ku yi haƙuri. Ka an yi girman
A tunda tana son shi yana son ta bai isa ya hana auren ba.
Hanne?
Na'am inna.
Na'am. A Hanne. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutumin da bai da kirki, bai da mutunci, bai ganin girman mutane, bai ganin ƙanƙantar su irin Sabo ba.
To, me kuma yayi?
Ai Sabo babu abin da bai ba dan in gaya miki. Inda duk aka ce maki ya san hanyar da zai keta mutum, to ya san hanyar. Yanzu Sabo, saboda bai da mutunci, jiya wai gidan su Lukman ya je, ya tayar musu da hankali, ya ci musu mutunci, ya tara musu mutane a gida. Yanzu wannan ina amfaninsa?
To wani abin suka yi masa?
Ah, me za su yi mashi? Akan auren Azumi ne. Shi ya ce sai dai a yi auren nan bayan ransa. Ni dai wallahi yanzu ma da zai kwanta ya mutu, da na yi munna, kuma wallahi da na yi addu'a Allah Ubangiji ya sa ya mutu, kuma aure ba fasa shi za a yi ba.
Saboda masifa kawai ka je ka tarwa mutane hankali? To insha Allahu sai dai masifarsa ta ƙare masa a kansa ba a kanmu ba. Kuma zan je in koma in samu maman Lukman ɗin in ba ta haƙuri akan abin da ya faru.
Kuma kenan da yake kanan ubanku. Ai ba na zaton Sabo zai yi hankali sai ran da ya ji shi a cikin kabari sannan zai yi hankali.
Allah ya kyau.
Amu.
Ina?
Na'am.
Ni ko ya maganar Siyama.
Siyama ai Sabo duk ya zo ya wargaza abu.
To, me ya sake yi?
Ya zo ya ce Azumi sai ta koma gidan shi da zama.
To saboda me?
Saboda ya ce shi baya so ya ringa ganinta da Lukman.
Ai wallahi wallahi ba zai yi ba, saboda babu yadda za a yi Siyama ta koma gidan shi da zama. Idan ku har ya matsa Siyama ta koma gidan shi da zama, za a samu gagarumin matsala.
Ai ku an riga an samu matsala. Nan ya zo ya zauna a gurin nan. Tana faɗa yana faɗa, tana faɗa yana faɗa. Ni ko ina jin su da kunne na ban yi magana ba.
Lukman, na fuskanci mutumin nan fa bashi da kirki.
Bashi da mutunci kuwa, domin rigima yake nema da ni.
Ya kamata Lukman ka san abin yi a kansa.
Duk ranar da ya ƙara yin wata kalma mummuna akan mahaifiyata, wallahi sai jikinsa ya gaya masa.
Bai kamata a zuba masa ido ba, har idan ka rabu da shi, zai ci gaba da yin abin da ya fi haka ma.
Na lura da haka, yanzu ma zuciyata na kai nesa. Wallahi na yi da na sanin barin sai ya bar gurin nan.
Kuma wai yanzu kana fita daga wannan matsalar sai ka faɗa wannan.
Ta ko ina tarkon ƙauna ya kama ni.
Ka yi ƙoƙarin kubcewa don kai ma ka huta.
Kubcewa ce ba za ta yiwu ba.
To me zai hana ta yiwuwa?
Tarkon ƙaunar Siyama ya kama ni. Ita kuma Hasina tarkon ƙaunata ya kama ta. Yanzu in na kubce a tarkon ƙaunar Siyama, to ya zan yi da Hasina?
Ya kamata dai gaskiya ka san abin yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, sannu da zuwa.
Yawa sannu mama.
A ke ce a tafe?
Ni ce.
A ba ka ba. Eh? Hannatu.
Na'am mama.
Marhaba biki, marhaba biki. Ha. Ikon Allah. Sannu da zuwa.
Yawa sannu mama, ina Na gajiya.
Na gajiya. Ya 'yan gida?
Lafiya ƙalau.
Sannu fa.
Dama na je ne inna take faɗa ma abin da yake faruwa. Shine ta ce in sake zuwa in baki haƙuri. Duk a unguwar nan ba wanda bai san Sabo ba shi da mutunci ba.
Ai ni abin da ba bai dame ni ba saboda na san hali. Ai na san halin shi. Kuma ko da Sabo ya zo gidan nan bai fita da bashi ba. Sai da na biya shi cas sannan muka kunnen doki ya kama hanya ya tafi.
A ƙara haƙuri.
Ai ki gaya mata ba komi, ni ma na san hali. Ah, bari a kawo miki ɗan ruwa ma.
A'a wallahi mama ki bar shi.
A za ki gudu?
Zan tafi.
To shi ke ki gaida 'yan gidan. A gaida Siyama.
Za su ji da kyau.
Na ji duk irin cin mutunci da wulakancin da kawo Sabo ya je har gida yawan mama. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ma ban ji daɗin hakan ba.
Ni ma ya zo ya same ni ya mun kwatankwacin abin da ya mamaciya.
Amma dai ka ɗauki mataki.
Kawai na duba matsayinsa a wajenki, shi sa na ƙyale shi.
Duk abubuwan nan fa da yake yana yi ne ba don komai ba sai dan ya lalata magana aurena da kai.
To ina tunanin kamar wani yake so ya ba shi isa yake irin haka.
Ƙanin matarsa ya ma alƙawarin aurena, dan har ya zo ya same ni ya min magana ni kuma na ci masa mutunci.
Wai dama ana haka?
To, yanda aka yaji ya karɓi kuɗi ne a hannunsa kuma ya masa alƙawarin aurena.
To ke dai ki kula da kin ji?
Insha Allah, kawai kai dai kai ƙoƙari ka janyo da abin kusa kusa.
Ke dai kawai mu ci gaba da addu'a shine abin da yafi.
Tarkon ƙauna siyan mai.
Daɗe na ji shiru har yanzu.
Ka jo ka ji shiru. Tana na je na gama ma aiki na yi fata-fata da suna hana na faɗa idan na ƙara jin labari wallahi za su ga yadda zan da su.
Yanzu sun janye?
Habba tsorata. Su ma ƙi janyewa. Su ma ƙi janyewa aini ne. Na gaya musu kar in ƙara ji kar in ƙara gani. Kwantar da hankalinka. Wallahi matsalar duk daga gare ka ne. Saboda kwana biyu ka ɗan noƙe. Ka ga fa rabon da ka ƙara min wani abu tun nan da ka kawo 20,000. Gabaki ɗaya yanzu akan wannan mu'amalar 20,000 20 sau nawa ka ban? Sau uku ba ka ban.
Ranka ya daɗe, in dai kuɗi ne ka kwantar da hankalinka. Ni abin da nake so ranka ya daɗe ka gaya min nawa zan baka in ga na mallaki yarinyar nan kawai na aure ta har aurenta ma ni ka gaya min kawai nawa zan biya.
Wai gaba ɗaya ayi komai a ƙare?
Kwarai da gaske.
Ai kaga da tuntuni da wannan zancen ka zo, ai da ba ma a kawo wannan lokacin ba.
Shine ai.
Ka samo 830,000.
830 ranka ya daɗe.
Da 30 ba? 30 ɗin ai ta malamai ce, na ciki da na waje.
830 fa da yawa. Ina ma laifin dai in ba da naira 500,000.
500? Haba. Haba. Allah na tuwa safarla. Kai ka ji wa 500. To akuya ce? Da zan karɓi 500 ka abin nan 830 ɗin fa in ka bayar har fa ta zo ɗakin ka. Ba dan ma dai ban san me za ku haifa ba da sai in ce ma har suna. To kan zo in ce har suna ban san wani irin jini ne da kai ba, ku zo ku zubo biyu ko uku.
To gaskiya ranka ya daɗe ni dai tsoron da nake ji kar in zo in ba da kuɗin nan a zo a samu matsala, saboda gaskiya ni fa in aka samu matsala ni ma fa gaskiya ba zan haƙura ba sai na ɗau mataki.
Ba wata matsala, ka dai auna ka ga abin da za ka bayar sai a
To ranka ya daɗe shikenan ka kwantar da hankalinka, zan ba da 700,000.
700?
Eh.
Za ka ba da 700?
Baka da matsala yanzu insha Allah yanzu zan tafi. In Allah yadda zuwa bayan magariba zan tattaro 700,000 ɗin nan cash in baka ba ma transfer ba, saboda ni dai kawai burina in ga na mallaki yarinyar nan tunda ina da kai in nuna musu na fi ƙarfinsu ga baki ɗaya.
Wannan ba wani abu, ina sauraron ka.
Shikenan.
Ba komai to shikenan.
Insha Allah an jima zan zo da kuɗin.
To ba matsala. Yayi kyau. Nagode. Allah taimaka sai ka zo din. To yawwa kai.
To mama.
Za ki tafi?
Suna can suna jira na zan tafi.
To, a dai ci gaba da haƙuri Hasina, ki yi haƙuri kin ji?
Haƙuri ya zama dole mama.
Yawwa, akan na da za ki ɗora kin ji? Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya kaɗe dukkan abin ƙi, Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah, na gode mama.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Amin mama.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya kiyaye.
Siyama, da Allah ki kwantar da hankalinki, kar ki tayar da hankalinki akan komawar Hasina.
Ba zan iya haka ba, kuma ban ma alƙawari ba.
Saboda me?
Saboda ban ma alƙawari ba, ba zan iya ba. Auren da kai kawai za a yi in iya yin hakan.
To shikenan. Kar ki damu. Za a yi. Bari na je.
Kana sauri kenan, za ka je gida ko?
Ke ko?
Eh, na dawo.
Sanda zuwa. Yanzu nan babanki ya fita. Kun haɗu ne?
Dan Allah dan Annabi mutumin ne ya fita rayuwana. Ya fita harka na ya fita rayuwana ni ki daina ɗan da shi ni ban gan shi ba.
Azumi. Kanan babanki ne fa. Haba Azumi. Yanzu nan ya fita.
To ni ya fita harka na, ni ban gan shi ba.
To naji, dan Allah dan Annabi kada ki rinka ɗorawa kanki zafin zuciya. Tunda mun fahimci inda ya dosa, to kin ga mu yi ta ƙoƙari, mu yi ta addu'a. Allah ya shiga tsakaninmu da shi.
To za a yi ta yi tunda ya zama alaƙaƙai.
Azumi, kanan babanki ne ba?
To eh mana.
Inna
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance sirri. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare